Masu kallo, salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin ƙayataccen shirin namu na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A wannan sati shirin zai duba kan al'amarin wani muhimmin ƙayataccen fim da aka shirya mai suna Hindu. Su waye suka shirya shi? A wane gari aka shirya shi? Wane irin kayan aiki aka yi amfani da su? Menene siddabarin da aka yi amfani da shi a cikin wannan fim? Sannan kuma wane nasarori da ƙalubale masu shirya wannan fim suka fuskanta yayin shirya wannan fim? Ku biyo ni a cikin wannan ƙayataccen shiri namu domin ganin irin yadda za mu yi wannan tuya da kuma irin albasar da za ta watsu a cikin idanuwan ku masu kallon mu. Ku biyo ni.
Sai an tara 'ya'yan sarakuna waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa, sannan za ki zaɓi mijin aure? A ina kika taɓa ji ko kika taɓa gani in ba a ƙirƙirarrun hikayoyi ba?
Ni dai a haka nake so na zaɓi mijina. Ni Hindu.
Masu kallon mu, barkanmu da faɗowa wannan zaure. Yau zauren namu babba ne domin ya ɗauko babban magana wadda kuma take buƙatar nutsuwa da tattaunawa musamman. Shirin zai shafe sama da awa ɗaya muna tattauna wani babban al'amari mai matuƙar tarihi wanda ya kafu a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A watan da ya shige aka kammala shirin wani ƙasaitaccen fim mai suna Hindu. Shirin wanda ya ɗauki sama da mutane sama da 300, wanda a kullum akan samu canji na al'amura da kuma yanayin jama'a da suke shiga su fita a cikin wannan ƙasurgumin sabon gari da aka kafa musamman don yin wannan shiri. Wannan shiri kamfanin shirya fina-finai na Flying Bird shine ya ɗauki nauyinsa, sannan kuma ƙasurgumin darakta Hassan Giggs tare da kuma mai shirya fina-finan nan Garba Sale su ne suka shirya kuma aka ba da umarninsa. A yau tare da ni a cikin wannan ɗakin shirye-shirye namu ina tare da waɗannan manyan baƙi inda za mu tattauna al'amura, nasarori da kuma yadda aka samu ƙalubale aka fuskanci wannan muhimmin shiri mai suna Hindu. Sunana Aminu Sharif. Manyan baƙi, barkamu da zuwa.
Barka.
Masha Allah. A zan fara da Alhaji Garba.
To.
Shi wannan shiri ya zo da wani salo na daban. Za kuma iya cewa ɗaya ne tamkar da dubu. Akwai al'amura da suka faru wanda ba a taɓa yin makamantansu ba ma a cikin wannan masana'anta.
Gaskiya ne.
Yau shirin Hindu ya zo da shi. Ya aka yi aka fara tunanin shi kansa wannan shiri na Hindu tun daga farko?
To, salamu alaikum. Mun fara tunanin shirin Hindu tun da muka fara ganin cewa wa'yansu kan yi shirye-shirye irin na fim wanda akwai al'ada ita Bahaushen ana tauye ta. Za ga an yawan fim an ce ai Bahaushe al'ada mun kuma bari a ci shekara 20 a nuna fim suka ga ai bai kama da na shekara 20 ba, ya kama da na shekara 2 ne baya. To sai muka zauna muka tunani me za mu kawo canji, ya za a kawo canji, me zai hana in za a nuna al'ada Bahaushe shekara 20 ne ta zama ta shekara 20 ɗin ce.
A ganta a zahiri
A shekara 20 ɗin ce, eh, wanda bai sani bai sani. A Bahaushe yana son al'adarsa, mutanen da ba Hausawa ma suna son al'adarsu ta Bahaushe.
To ai ka san ita kadara ce.
Eh.
Al'ada kadara ce.
To shi yasa muka yi tunanin ya kamata mu dan jama mu namu ya kuma kamar shekara 80 zuwa 100 mu gani za mu iya.
To.
To da kanan muka fara tunanin ta yaya za a yi, ya za a yi a samu, muka muka buɗe script din muka duba ya za a yi duk abin da fim ɗin yake buƙata za a same shi, in za a same ta a ina za a samu su.
To yanzu kana nufin ka ce fim ɗin an shirya shi ne akan shekaru baya da suka shige can da yawa. Kamar shekara nawa kenan?
A ce 100.
A kusan labarin mutane su gan shi kuma labari ne kamar na shekara 100.
Haka yake.
To.
Haka yake, in ka duba labarin ka baje ma shi kuma ka gan shi a screen ka gani, za ga cewa lallai mutanen da suka shirya lallai sun taki wani abu, sun kawo wani abu sabo wanda ba a kula da shi. Za ga mutum an ce a fim ne shekara 50, sai ka zo ka tada ana shan fiye wata fim ɗin.
Gaskiya kuma.
Ko ka kwalban lemo a lemon da a lokacin da ya kamata babu shi ma.
Akwai laifukan da muke da su tun da, amma akwai laifukan da babu su a lokacin da shekara 50.
Eh, akwai wannan zunuban gaskiya ana samu a fina-finan.
Yawwa, to kaga to mun wani abubuwan duk mun ƙoƙarin mun ga mun ture su. Kayan da za a sama ba irin kaya ba ne irin na wani jiki na yanzu, irin na can da ɗinka su aka yi don wannan aiki. Duk abin da za a yi samu da shi aka yi.
Wato in na fahimta, tunda al'amari ne na musamman, a tunani ne aka yi shi na musamman, to dole a marubuci ana buƙatar na musamman ma, ko kuma rubuta na musamman.
Ƙwarai kuwa.
Su waye suka zauna suka yi rubutun, ko ya zauna yi rubutun shi wannan fim na Hindu?
Akwai wani mutum da ake cewa Ibrahim Birniwa.
To.
Shi ya zauna ya rubutun Hindu, shi ya tsara shi, ya ba mu makaranta. Za a iya, za mu iya. Duk abin da Hindu ya nema a matsayin abin da za mu yi aiki da shi, wato ana cewa props, duk abin da ya nema za mu iya, muka baje muka gani za mu iya.
Akwai yanayi da ake cewa tattaunawa wanda ake haɗaka a haɗu a yi muhawara akan rubuta labari, sannan kuma da samar da shawarwari ta ɓangarori da dama tsakanin ko shi wanda ake tunanin zai ba da umarni ko kai mai shirya ko na. Shin lokacin da ake wannan rubutun an samu irin makamancin wannan al'amari a tsakanin?
An samu. Bayan kuma an gama rubutun ma, kafin fara shi kansa shirin Hindu din, sai da muka shiga Emirate Council, wato gidan sarki kenan.
Masarauta.
Muka nemi shawarwari a daɗin yaya komai yake, ya kuma ake shin kan sarkin ma wai irin shiga yake a daɗin, irin shigar da sarki yake ne shekara 50, ko dai akwai bambanci. Duk abin da aka sai da muka nemi sanaya wanda mu sani, muka nemi sani akai.
To daman ɗaya daga cikin matsalolin da masu kallo suke abin nan shama shine rashin bincike akan al'amari.
Ba a yi, eh.
Zaka ji ana korafi ana cewa da kun yi bincike da abin nan. Kana nufin shi fim ɗin Hindi ya samu wannan gatan?
Bambancin Hindi da kenan da kowane irin fim, sai da aka yi bincike. Ko me ka gani sai da aka tsaya ka bincike akai. Haka yake a lokacin. In mun ji nan sai mu koma mu ji nan a ɗauko mu tare mu gani haka ɗin ne. To sai da aka wani binciken tsaf aka gama, sannan aka fara tunanin to ina ma za a samu kayayyaki. Wani ma da muka je gunsa muna neman kayayyaki, ba ƙaramin aikin yana da su, amma bai san iya ta ina za a samu su. Sai da ya je ba mu kwana 2, kwana 3, sannan ya je binciko kamar wayansu abubuwa, kamar irin labulen da muka sake ɗakin sarki. Za ga cewa ba labule ba ne wanda da mutanen mu suke amfani da shi a gidajen sarki ko a ɗakin sarki. Labule na musamman wanda tun lokacin da shi ake amfani. Sauro ba ya shiga. Kaga dai za ga kaman ciyawa ce aka yi labule, amma sauran ƙasashe ba zai shiga ba.
To an gama, labari ya zo hannunka.
Haka.
Ya aka yi kuma aka yi tunanin wane zai iya ba da cikakken umarni yadda shirin ake buƙata har ko kai ga shi wanda ya ba da umarnin fim?
Wato kowa ka gani daga kan ɗauke ni da kan duk gaba ɗaya crew ɗin da kan da ta har ƙasa, wallahi sai da aka zazzage kowaye. Na da ƙarshe sai muka zo muka duba, muka tsaye da mutum uku a ciki a zaɓi ɗaya. Duk muka zazzage su, yanayin aikin mutum, daure sa gurin aiki, wani irin aiki ma zai iya ba mu abin da muke so, ga fa aikin da muka ɗauko ya zai iya yi. Akwai mutanen da in ka kawo su irin ƙarshen ta gudu ya ban ma, ko kuma ya mai kai zai lalata ma aiki. Shi wanda aka ɗauko zai iya yi, zai na jure, ya san me yake, zai iya ba mu abin da muke buƙata. Sannan muka zo kansa shi daraktan muka zaɓe shi.
To mai ba da umarni ko darakta Hassan Giggs, an ɗauko kundin tsantsan labarin Hindu an danka maka.
No.
Ya ka kalli abin kuma da ka duba salon labarin, me i fara zuwa maka a zuciya?
Assalamu alaikum. Na farko da aka ban labarin Hindu, abin da na fara tunani a kai cewa wannan abin fa ƙalubale ne a gare ni. Da na je gida na karanta labarin, idan na fara karantawa na ce kai, sai in ga na gaba ya fi na baya, sai in ga na gaba ya fi na baya. Ce how wannan fa idan fa ban natsu na tsara labarin nan yadda zan zo in tsara shi yadda zan yi abuna a location ba, akwai matsala. To sai na zauna na yi nazari, menene zan yi yanzu? Sai na fitar da akwai abin da ake kiran shooting script, saboda abu ne na details. Idan ka lura da shi duk idan ka yi mistake ko guda ɗaya, sai abin ya dawo kuskure. Idan ka yi shi sai ga abin ya dawo maka. To idan na duba na ga cewa okay, idan ba ban zauna ne nazari yadda zan yi wannan abun ba, za a samu failure. By time da kuma wanda yake ba da umarni ya samu failure a location, komai da komai zai lalace. Na je na zauna na fitar da shooting script ɗina daban. Akwai wasu abubuwa da ke ciki na dabaru, shi kuma na fito da shi daban. Har muka zo muka zauna na ce akwai waɗanda suke ba da wanda suke taimakawa wajen siddabaru kenan, special effect.
Yan special.
To su ma an je an ɗauko su ne daban.
Musamman.
Musamman an ɗauko su ne, an biya su kuma an ba su script ɗin sun karanta.
Hatta wanda zai set design ɗin ma, shi ma sai da aka kai shi gaba ɗaya ma lokacin ma da ake gina wajen ma sai da na je.
Eh, kafin mu zo nan ɗin dama.
To, ka fahimce ni?
Eh.
To da aka ban labarin na duba, na ce wannan abin challenge ne a gare ni.
Kalubale ne.
Ma'ana yauwa, ka fahimce ni ne. So daga baya sai na ga cewa idan ba ban yi wannan abin yadda ake ya kamata a yi shi ba, ni kaina zai zama min matsala. So ta yanda ne na samu shooting script ina dai da everything, to sai na ga to komai ya zo min a daidai yanda nake so ne technical work.
To masha Allahu. A Ali Garba, ya menene labarin shi Hindu, me yake nuna ko kuma wani irin labari yake ɗauke da shi shi wannan shiri?
Wato labarin Hindu yana ɗauke da abubuwa guda biyu. Labari ne wanda yake na farko yana so ya gaya wa yara lalle ya kamata su jin magana iyayensu.
Yara kaman yan shekara?
Yara ina Jin ya kaman shekara daga kan ka ce 25 zuwa 30, daga kan 30 zuwa ƙasa.
Matasa lokacin
Matasa. Ya kamata in iyaye suka yi ma magana, ka duba, ka tsaya ka duba magana iyayenka. Idan ba za ka ji magana iyayenka ba, to akwai matsala, za ka iya shiga da kowace irin rigima ce.
Tabbas.
To na farkon message abin da ya ɗauka sako na farko kenan.
Sako na farko
Na biyu, kamar yadda na faɗa daga baya, muna so mu nuna mutane ga yadda al'adar Bahaushe take a da, ko kuma ga yadda Bahaushe yake a da, ga yadda yake rayuwarsa, ga yadda yake shigarsa, ga kuma irin gidan ma da yake da shi a da, matsugunansa da komai da komai, ga yadda yake da shi a da shekara 100 da suka wuce.
yake rayuwarsa, tafi da al'amura, yake matsuguninsa da komai da yanayi.
To wannan shine abu biyar da ya kunsa.
To masha Allah, bayan an samu wannan ga sako ya fito, amma akwai matsaloli da akan samu a akasarin fina-finai. Yawanci wasu ana akwai hanzari wajen gudanarwa shirye-shirye, ba a samu cikakken shiryawa ba, sannan kuma akwai saka 'yan wasa wasu gurabe da waɗanda wasu ba su dace ba. Ya aka yi ku kuka samu cikakken wajen zaɓen 'yan wasa wanda kuke ganin tabbas za su iya baku abin da kuke so a cikin wannan shiri na Hindu?
To na farko wajen kamar yadda ka faɗa shiryawa hanzari wurin sauri, ba mu yadda mun sa kanmu a cikin wannan ba.
To.
Wata 4 muka yi muna tunanin ya za a yi duk wannan ayyukan aikin da muka sa a gaba, ya za a mu samu kayan aikin, ina ma za mu zaɓi wanda za a je a yi aikin nan matukunna, su waye za su yi aikin nan. Kamar yadda na gaya ma, kowa ka gani sai da aka zazzage shi. Don haka ya ɗauki mu lokaci mai tsawo kafin mu zazzage kowa, kamar kuma ɗora shi akan kowane irin aiki zai a cikin wannan fim ɗin, kowane irin mataki ko kuma kowane irin abu zai yi a cikin fim ɗin. Kowaye da kan jaruman fim ɗin, da kan da jarumai zuwa kan crew, dukkan su ma'aikatan Hindu, kowane sai da ka zazzage shi. To mun ɗauki lokaci mai tsawo saboda mu samu nutsuwa. Yawanci kamar yadda ka faɗa, sauri yakan sa mutane, shi sa muke samun matsaloli ai. Ba za a tsaya nutsuwa ga me ake so a yi ba. An ce shekara 10, to shekara 10 haka ne abubuwan da suke faɗa, shekara 10 haka ne. To ba wannan lokacin, kullum ana tana ai maza a je a dawo. Kuma lokacin da muka sa za mu yi fim ɗin nan, mun ba su isasshen time, mun ba shi isasshen lokaci, har ma sai da ya rage mana kwana saboda mun sa lokacin ya isa, ya wuce Sai da muka samu rigin kwana ɗaya.
ya ma abin da ake abin nan.
To kaga yadda ake son a yi shiri kenan, za a yi shirin.
To ta ɓangaren 'yan wasan da za su taka rawa a cikin shirin fa?
Ƙwarai, kamar yadda na gama, kamar yadda muka zazzage ma'aikatan da za su yi, haka muka zazzage 'yan wasan. Wane waye shi, me ya taɓa yi, ya yake yi.
To kun shirya abin da akan kira kamar auditioning ne, ko kuma a kun duba cancanta 'yan wasa ne na ganin gamsuwa za ku samu ko?
Ba mu yi auditioning ba, amma sanin su gaba ɗaya, saboda muna tare da wanda suka shekara 25 a cikin ma'aikatan nan. Tun wajen wasu ma wanda muka aiki da su, ma'aikata zuwa ce ta same su. To kaga kenan sun zo sun ga wanda suka zo yau, sun ga wanda suke suka zo gobe, sun ga wanda suke yi yanzu.
Gaskiya ne.
To kaga tunda muna tare da su, dole mu san cancantar kowane jarumi ko kuma kowace jaruma za mu ɗauko Musa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Shi wannan fim an shirya shi a Sabon Gida a can garin Bidda da ke jihar Mina.
Haka.
Ya aka yi tunanin cewa wannan guri da aka shirya wannan fim shi ya dace da shirya wannan fim? Sannan kuma ta ina kuka samu masana na musamman waɗanda suka zana taswirar gurin suka kakkafa aka yi wannan gari?
Wato mun yawo gurare da yawa, kamar da gama mun ɗauki lokaci da yawa muna neman ya ma za a yi shirin Hindu, a ina za a yi shi. Mun je Bauchi, mun je Jigawa, mun je Katsina. To muna nan muna duk wannan binciken, sai muka hango muka ce kai, bari mu bar kwata-kwata irin wannan guraren da muka saba zuwa, bari mu tafi can kai har Makwa muka je. Da kuma muka dawo Bidda, muka zo muka dubi yanayin gurin da za a yi Hindu, muka ga mun samu kashi 95 ko kuma in ce kashi 80 na duk abin da muke buƙata. Abin da ya rage mana Fili ne kawai ya kamata mu share tunda mu nuna Bahaushen muna son mu nuna gidajensa ko kuma gidan da yake a shekara 100. Mu share kawai, mai haƙuri mu gina haka. Kuma a shawarar ta yanke kenan aka gina gurin nan. Aka tsakaninmu Allah ya taimaka, akwai wanda suka san harkar gini, akwai kuma wanda suka san yaya tsarin ginin sarauta ya kamata a wannan shekarar. Kamar da gawa bayan muna da su muka tafiya gidan sarki, a lokacin gidan sarki ya kamata ya zama hoto, ya kamata ya zama hoto gidan sarki yake a lokacin.
Tunda akwai bincike.
Aka kawo mu shawarwari, muka yi bincike, muka kawo shawarwari, muka dawo muka tsuguna muka gina su. Maginan a garin muka same su, ginin ƙasa ne na da, a nan garin muka same su, muka ɗauka, muka nuna musu abin da muke buƙata, kuma suka yi mana abin da muke so.
Darakta Hassan, a lokacin da kuke gudanar da shi wannan shiri an ga kayan aiki da yawa waɗanda wasu ma a nan suka fara ganin su.
Haka ne.
Akwai kuma bayanai da suka zo na ce akwai kyakkyawan hoto da sauti da abubuwa.
Haka ne.
Ya aka yi aka yi tunani aka kai ga waɗannan kayan aiki, sannan kuma su waye da su waye a tawagarka ta ɓangaren waɗanda suke gudanar da aiki a cikin wannan shirin fim?
Wato lokacin da na gama karanta labarin, shi producer yana da wani abu guda, idan ya ga za ka iya abu yana baka dama. Sai ce, "Gigs, duk fa abin da ka san cewa zai fito da wannan content ɗin fim ɗin nan ya kyau, ka yi shi, na baka dama." To da ya ban dama, na zaɓi ma'aikatan da nake so na aiki da su, na ga cewa za su iya bani abin da nake so first kenan, da understanding da natsuwa da sauransu da fahimtar juna.
Fahimta, daman biyayya da abin da Kwarai da gaske.
Ka fahimce ni? To da muka gama wannan sai na ce okay, na kira su muka yi meeting, na ce, "Look, ga abin da muke so mu yi. Wannan fim ɗin wani abu ne ya zo sabo a Kannywood. Idan muka samu matsala, gaba ɗayan mu za mu samu matsala. Kar ku kalle ni a matsayina na director, idan babu ku babu ne. Ina buƙatar taimakon ku domin mu kai ga wannan abin ga gaci." To da muka gama sai muka je location. Da muka je location, one thing about that location, akwai discipline, akwai discipline a location din. So duk abin da za a yi, ma'aikata idan suka gaya maka cewa to gashi gashi da sauransu, to sai aka kawo kayan aiki duk yadda ake so a yi aiki da su, da cranes din ne, da dolly din, da zoom mic din, da duk wata abin da ake so a yi aiki da shi. Da muka zo muka fara aiki da shi, jaruman ma da suka fara shigowa, sai na ga kowa ya nutsu.
To.
Da ce haka ake aiki tuntuni, da Kannywood ya Yana zuwa ya ga yanayin aikin, jarumin ma ana saura kwana ɗaya yake location, aka ce yau arrival day ne.
Saboda yanayin yadda aka
Maimakon ya zo ran da za a fara shooting, sai ya zo a arrival day din.
To kuma kaga wannan ba akasarin abin da inda aka saba ba ne a masana'antar.
Ba inda aka saba ba ne. Sai na ga ya zo ma arrival day, muna tare da co-producer ne, ya ce mu fa ga fa wani fa ya to. Na ce, "Wow, interesting." To kaga kenan labarin ya burge shi, ya ga to duk wanda aka kira duk kowa ya san aikinsa.
Kwarai da
To da muka je location, a yanda muke aikin mu da sautin mu da hoton mu da yanda jarumai suke ba da performance, sai ka ga yau idan muka yi aikin yau, sai ka ga na gobe ya fi na jiya, sai ka ga na jibi ya fi na gobe. Ka fahimce ni? To a haka muka dinga samun nasara, muka dinga samun nasarar aikin, ba mu samu matsala da kowa ba. Ka san shi location dama definitely dole sai ka samu irin wayannan yan small small abin nan, amma ba wani matsala ba ne. Amma gaskiya na samu haɗin kai ma'aikata na.
To masha Allah.
Abin da ya sa na samu nasara kenan.
Masha Allah.
Gyara kintsi kyau alfa.
Mai shiryawa, labarin shi wannan fim Hindu tun kafin a fara ya baza shi ita wannan masana'anta, kuma zance ya zo nan ana cewa ana gina guri musamman saboda shirin fim, kuma ma'aikata da za su yi aiki sun fi sama da 300 da wani abu.
Gaskiya ne.
To kowa zai tunanin ya za yi, wa zai zuba kuɗi, ya aka yi aka samo kuɗi, mai ifaru, waye zai wannan fim? Shin wannan fim ɗin a financing ɗinsa, wato bi ma'ana waɗanda suka zuba kuɗi a ciki, kamfanin Flying Bird ne shi kaɗai, ko kuma a'a wata ƙungiya ce ta ba da kwangila, ko kuma wani gudunmawa ce daga wata masana'anta ko wasu gungun mutane na ganin cewa an gudanar da wannan shirin? Yaya zancen ike?
Wallahi ba wata ƙungiya ba kuma gungun mutane. Kamfanin Flying Bird ne ya ga ya dace ya fim ɗin nan ya yi. Kuɗin kamfanin Flying Bird ne suka ɗiba suka zuba, saboda suna ganin Hindi ya dace a kashe wannan kuɗi a kansa. Wannan shi ne.
Kamfanin Flying Bird.
Kamfanin Flying Bird ne.
To amma akwai al'amarin ne dole ba mutane mamaki. Irin hidindimun da aka yi da irin kayan aikin da aka yi amfani da su da irin waye, za a ce to shi kamfanin wani irin tunani yake da shi haka? Bi ma'ana ga masana'antar kuma yanda ake ciki.
Yawwa, yanda ta zama. Ka san shi idan kai abinka mai kyau, idan dai ka tsaka mai kyan, za ka sayar.
Gaskiya ne.
Kuma kafin mu zo kan Hindu, mun yi fina-finai kafin Hindu ai. Kuma kafin fara kasuwar mun shiga garuruwa, ƙasashe. Ba wai a nan muke sai da kayan ba. Kaga mun shiga Niger, mun shiga Mali, mun shiga Senegal, mun shiga Cameroon. Muka ɗabi kayayyakin, muka gama aikin mu nan marketing da yake nan wajen, za mu tambaye kofi Kofi nawa kake so?
Nan da ya kamar cibiya ce.
In ya ce kofi ɗaya ma ke so, mu bashi kofi ɗaya mai tafiyar mu. Kuma duk in ma a nan kake so da ka sai da fim ɗinka, akwai plan ɗin zaka ka sai da fim ɗinka nan. Ba dole ba ne sai ka je ka zube a gun ɗan kasuwa, ka koma ka zauna kana jiran sa ya zo bashi kenan. Sai ya sai da kama kuɗi. Ai ba haka ba, san ba tsarin mu, tsarin ba haka yake ba yanzu.
Kana nufin kamfanin Flying Bird kamar yadda ake ɗauka a rarraba kayan nan, shi ba irin wannan?
Ba yanzu kwanaki mun gwada, saboda akwai plans mu, akwai shirin mu daban da muke yi. Mun gwada so ɗaya, muka ga ba zai yiwu ba. Shi yasa muka bar kwata-kwata kasuwar ta nan ƙasar ma gaba ɗaya. Sai muka fara tunanin fara ina za mu kan fara zuwa, muka fara tafiya Nijar. Daga Nijar muka shiga Mali. Duk mu nemo 'yan kasuwa mu, ya za a kawo mu kayan nan. Duk muka shiga Senegal, muka shiga Ouagadougou, wato Cote d'Ivoire kenan ko? Muka shiga Cameroon. Duk tafiye-tafiyen nan mun yi su. Muka shiga Ghana as well. Duk.
Yaya kuma dama akwai buƙatar kayayyakin?
Akwai buƙatar kayayyaki. Ai in ka je, yayin da ka je kai zaka san cewa a'a, sai ma wani gun ka rushe da kuka.
Inna lillahi.
Ka kaman Kamaru da naje, ni kadai naje Kamaru. Naje Kamaru na gani fina-finan Hausa, ba wani fim da ba gun da zaka je ka samu fina fim, ni ban gani ba. Fim ɗin Hausa original kamar yadda ake buga shi babu shi. Kantuna ne kamar yadda ka sai ana sai da sabulu da mai da magi suke zaune kawai, ga kwamfuta nan kawai sun so ƙwaya ɗaya suna ta yi, ana ta zuba kan kanta. In ka zo kana so kuma yana fim kake so, fim da ya fita yau a Kano, idan Allah ya yarda ka bashi kwana 2 yana can. In suka je ƙwaya ɗaya kawai za su saya. Sai a je a saya ta yi kawai ana saboda baka je Yawwa, baka je kai a wani kamfani ka je ka yi biya hukumar ƙasar me ya kamata ta yi ma.
Ai ta murzawa.
Dan yadda tsarin su da yake su, yanda tsarin suke, in ka je kamar yadda muke copyright nan, suna tsarin su zaka biya gwamnatin ƙasar ga abin ka, sunan kamfanin ka, ka rijista ta kamfanin ka, zaka kawo fim ka, za su karɓi copy ɗaya. Idan ka ba su wannan, to insha Allahu idan ka ɗebi kayan ka ka kai, akwai wani abu da suke cewa kashe, in suka sa akan kowanne kwafi na sidin ka, wallahi duk wanda ya ɗauka ya yanka don ya sayar baka sani ba.
Yayi daban nashi.
In suka kama shi, na farko ba beli, na biyu za a tambaye ka me kake buƙata, kuɗin da kace zai biya ka. Dan ni akwai gun da na je na saki fim ɗina, sai aka samu wani gidan talabijin Kawai suka siya fim ɗin kasuwa, suka je suka nuna.
Sun nuna.
To akwai wanda na sa suke kula mu da dan na dawo nan gida Najeriya. Sai ana yi sai suka ɗauka a handset. Sai aka kira ran aka kira ni aka ce yanzu na bar ƙasa ta washe gari na tafi. Ina zuwa aka shiga kotu. Za a yi ba shiga kotu ba kai. Sai lauya na ce yanzu za a je a yi meeting da MD ɗin banki, I mean MD ɗin Aka je aka ta fama.
gidan talabijin ɗin.
Nawa za a bani? Na ce ga abin da nake buƙata. Aka yi ta roƙo da ƙyar muka tsaya a wani farashi, aka biya ni, kuma aka yi min talla na wannan fim na wata ɗaya kyauta. Banda fa wannan ƙanana wanda suke gwada irin wannan sata fasahar wanda ake kamawa, wannan a caje shi kaza. Yanzu haka ma ina da shari'a da muke a Zandar.
Wato su dai a can irin wayannan ƙasashe barayin zaune ba samu mafaka ba.
Ba su da in kaga sun samu mafaka, to ba ka yi wa gwamnatin ƙasan abin da ya dace kai mata ba. Idan ku kai mata kamar yadda muke yi a nan, muke ganin abubuwan gashi muna yi, amma mu baya mana ba ma ganin amfanin sa.
To a nan zaka ga akwai matsaloli irin kamar na wayanda suke downloading a tura fina-finai a waya, ko kuma ana ba da haya a gidajen mutane da sauran abubuwa da shaguna. Su can ba su da irin waɗannan?
Akwai lokacin da na saki wani fim, sai na ce bari mu ɗan shiga kasuwa. Muna shiga kasuwa, na ga nawa nake gani, wanda nawa da na register, nawa original din nake gani. Sai nake tambaye su ba shi da wannan ya tsada, ba shi da wanda ya yanka. Mutumin sai ce kai so kake a kama ni? Bai sani ba. A kasuwa so kake a kama ni? Ai wannan in ba za ka sai original ba shikenan, sai dai ka hakura malam. Anan haka a nan haka, ai ba zai yiwu ba. Yayin da ka biya kuɗin ka ya taimaka ma idan abun sai ka ga ba zai yiwu ba. Kuma tsarin da muka fito da shi a nan Kano ma, a nan ƙasar yanzu ma za mu sai da fina-finai fiye da kowa ke sayarwa. Tsarin da muka fito da shi yanzu Za mu fara shi akan wasu fina-finai da muke da shi a ƙasa. Muna da fina-finai da yawa a ƙasa a kansu kafin mu zo kan Hindu, wanda na san muka fara wayansu kamar yadda muka fara a ƙasashe, wayansu 'yan kasuwa suka yi sha'awa suka biyu mu a baya. Haka wannan ma muka fara, na tabbatar za a biyu mu a baya.
Masha Allah. A Darakta Hassan, akwai 'yan ƙalubale da akan fuskanta musamman a wajen gudanar da shirye-shirye. Shi yayin gudanar da wannan fim na Hindu, waɗanne irin wa'annan ƙalubale kuka fuskanta?
Wato kafin da shiga maganan kake da kata mai duk kayan aiki da ga aka amfani da shi a Hindu siyo su akai. Abu na farko kenan.
Na farko.
Duk kayan da kaga aka amfani da su a Hindu, duk siyo su akai.
ba daga wani kamfani aka hayo su So mallakar kamfanin Flying Bird ne.
Duk gaba ɗaya siyo su akai. Yana tambaya ta da me za amfani, zan ce kaza, ce go and buy it. Da me za ka zan ce kaza, ka ce go and buy it, je ka siyo. Ba ma buƙata na haya. Duk kai a ta ko abu ne na ₦50 kai ko na nawa ne ma misali, ce ba na so a hayo su, a siyo su.
Wannan ai sai a yi wa turakar kamfanin Flying Bird ɗin abin.
Wato ka san shi production yana da wani abu ɗaya, idan baka fuskanci ƙalubale ba to baka san abin da kake.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da kake gudanar da aikinka a field abin nan production, dole dole sai ka samu ƙalubale. Amma director ana son wani abu a gare shi, idan ya san abin da yake ya zama compose, duk wani abin da zai zo masa wallahi zai zo masa ne da sauƙi. Na fuskanci ƙalubale, amma na samu wani nasara da ke ni kankin kaina ni na yi mamaki yau cewa wai shin ni din ne nake aiki nan koko ba ni bane? Saboda a lokacin da zan shiga location, idan na ga crew ɗin kowa da kowa, ta ba zan samu ƙarfin ba? Challenges ɗin da na facing, ƙalubalen, at times ka san actors ɗin mu, if you wanted to give you your lines yanda bai kamata ka kawo ma lines ɗinka ba, dole director sai ka tsaya ka ce fa ga abin da nake so, ga yanayin magananka. Adamu ma da ka gan shi a fim ɗin yana zuwa, na ce sai an canza mai fasali. Ce why za a canza mai? Na ce haka ake so, haka labarin ya buƙata, haka ake so. Na ce sai an canza ma fasalinka Adamu, ka zama bana an ce ma mafarauta maharbi kuma kana tsafi, to ya za a ganka clean? Muna buƙatar wani canji a gare ka. A ta idan ga haƙorinsa ma an masa wani fanti ne, to sai looks ɗinsa ya fita daban. Idan muka koma hotel zai ce, "Director, well done." To kaga idan baka yi facing challenges ba, ta ya za ka fito da abu mai kyau?
Gaskiya. Masu kallon mu, kuna sauraron hiranmu da fitaccen darakta da kuma fitaccen mai shirya fina-finai, inda muke tattaura al'amura da aka samu akan wannan shirin fim Hindu. Mun ji kaɗan daga cikin ƙalubalen da aka fuskanta. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Zarar da mun dawo kuma za mu ji nasarori da kuma sauran al'amura yadda suka gudana a yayin shirin wannan fim na Hindu. Mu sha kallo lafiya.
Sai an tara 'ya'yan sarakuna waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa, sannan za ki zaɓi mijin aure? A ina kika taɓa ji ko kika taɓa gani in ba a ƙirƙirarin hikayoyi ba?
Ni dai a haka nake so na zaɓi mijina. Ni Hindu.
Lafiya? Menene? Eh? Lantana? Menene?
Shikenan ya kurmanta ta.
Waye?
Lalle fa waye. Masu kallo, barkanmu da dawa. Kar ku manta muna tattauna kan al'amarin ƙayataccen fim Kasurgumi mai suna Hindu. A tare da ni akwai wanda ya shirya fim ɗin da kuma wanda ya ba da umarni, Alhaji Garba da kuma Hassan Giggs. Alhaji Garba, a shi wannan al'amari na Hindu abu ne mai jan hankali Kuma fim ne mai banƙawa, fim ne mai ɗauke da al'adu da kuma wasu shiga da sutura da yanayi na zamantakewa na Bahaushe.
Haka ne.
Wa'annan kayayyaki da aka yi amfani da su da kuma wasu ɗabi'u da kalamai, ya aka yi aka kai ga nasarar samo irin wannan? Gashi kuma lokaci yanzu mai tsawo, wasu za a ce babu, amma kuma akwai yanzu za su zamanto cewa kuɗin ya yi yawa wajen samun su. Ya aka yi har kuka iya tattara irin waɗannan kayayyaki da aka gudanar da su a cikin fim ɗin?
To, kamar yadda na faɗa, na ce bincike. Bincike shine ya kai mana gagarumar nasarar samun abu, duk abin da aka yi a Hindu. Komai za mu yi sai da muka bincike. Ina za a samu, waye za a samu abunsa, kayan da muka yi amfani da su da ɗinkunan da aka yi gaba ɗaya da aka amfani da su cikin kasuwa, aka shiga kasuwar Kurmi aka yi binciken su, ina za a samu su. Ba kuma zai mana ɗinkin da ake irin daɗin ɗinkin da aka yi da. Eh, wannan ɗakin sarki ne, me ya kamata ɗakin sarki ya zamanto a lokacin daɗin ya ka zamanto akwai gunda sarki ke zama ne, fada ce, me ya kamata ya zamanto a fada a lokacin da, lokacin sarki a lokacin da, kayan da sarki ke sa, wani irin kaya sarki ke sa a lokacin da, ya za a same su, matansa wani irin kaya kamata sa a lokacin da ko kuma suke sa a lokacin wannan lokacin, tunda akwai sarautar da mutum da, wani irin kaya ke sawa. Duk sai da muka bincika kuma duk sai da muka samu su. A wannan ya yi da zamani shekara 50 mu ce ba masu, sai an tafi can an samu wani shekara, me take sawa da matar sarki, yarsa me take sawa, shi me yake sawa, ina sa alkaba irin ta sarakuna ta yanzu mai kyalli da sun a ba ya sawa, ya yake. Sai da muka bincike tsaf muka gama, sannan muka tafi neman kayayyakin. An sha wahala neman su saboda ba kayan ne yanzu ba, amma kuma an samu.
To, masha Allah. Mai ba da umarni Hassan Giggs.
Na'am.
Idan mai kallo yana kallon shirin zai ga cewa ba irin salon ba da umarnin da ya saba gani ba ne. Alal misali, mafi akasari za ka ga hoton ba a tsaye yake ba, za ka ga yana motsi. Sannan kuma za ka ga hoto ne wanda yake mai kauri yana maiƙo. Ya aka yi aka samu aka rinka ba da irin waɗannan abubuwan aka samu?
Wato kamar yadda na faɗa ma a farko, duk abin da za ka yi ka samu waɗanda suka ƙware, wato cinematographers ɗin da muka samu sun iya setting ɗin kyamaran ne. Sannan fa ka manta fa, ni ma fa mai ɗaukan hoto ne. To a duk yanayin da suka yi composite ɗin shot ɗinsu, sai na je na leƙa gaya musu ga fa yanayin kalan da nake so, saboda fim ɗin nan ga fa lokacin da aka ce a shekarun baya, to ni kuma ga yanda nake son kalan ya zama, kada ku canza min setting ɗina, haka nake son sa. Sannan akwai wani abu da yake burge ni a fim ɗin. A duk lokacin da aka ce akwai working shot, to kyamarar sai ta motsa.
Yawa, shine ai, saboda mu wanda yawanci ake gana ga kyamara tana rawa, ana cewa kyamara na rawa. Amma wannan dan kallo zai kamar da shi ake tafiya.
Yes, to saboda mood ɗin ne a lokacin da ake buƙatan wannan working shot ɗin.
Shi yanayi kenan.
To yanayi kenan, to definitely kyamara ɗin shi ma sai ya bi shi.
Saboda sako kake isarwa daga wanda yake kallo. So duk abin da kake so ka gaya masa, kana interpretation of character.
To, masha Allah. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, inda kuka ji yadda al'amura suka kasance a cikin wannan shiri na Hindu. A madadin duk waɗanda suka shirya wannan shiri ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa zan bar ku da ɗan tsakure da kaɗan daga cikin wannan shiri na Hindu. Mu haɗa sati na gaba insha Allah. Ma'assalam.
Yara kintsi da kyau alheri.
Kai yaro, ya a hankali, nan a fada kake, durƙusa a gaban sarki kake.
Wannan shine abu guda da ban taɓa yi a gaban wani ba, kuma ba zan fara a nan ba.
Lafiya, me ya faru?
Ashe ke mutum ya banza ce.
Me kuke kuka ba wannan mutum ya ƙetare duk gidan nan har ya shigo gefen gimbiya?
Wa.